Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi kowa gaisuwa da fatan alkhairi ga dukkanin al'ummar da ke wannan masana'anta ta Kannywood da kuma waɗanda suke wajenta da malamai ga baki ɗaya, ga dukkanin mutanen duniya ma. Ina so in yi wani jan hankali a gare ka, Malam Husaini Kano, akan furci ko kuma in ce wasu kalamai da kai waɗanda baka kyauta ba gaskiya. Kuma ba haka ake magana ba, sannan ba haka ake nasiha ba. Kar ka taɓa yi ma ɗan adam mumini zato wanda ba na kirki ba. Duk abin da za ka gani da idanunka, Allah ya fi ka sanin me bawan shi yake aikatawa ko me a cikin zuciyarsa. A cikin malamai akwai 'yan wuta, akwai 'yan aljanna. A cikin 'yan fim akwai 'yan wuta, akwai 'yan aljanna. A cikin kowace sana'a ta duniya, ka dukkanin mutumin da ke duniya, a cikin sana'ar da yake yi kowace iri ce, akwai gaskiya a ciki ko ba akwai rashin gaskiya da yake aiwatarwa a ciki. So mu ba za mu yi kowa mummunan zato ba ko mummunan fahimta, amma dukkanin furtan da ka yi a kan 'yan fim duka babu abin da mu ji ba, mun dai shiru ne. Ni ma ban son yi magana ba, amma kuma abin ya yi wuce tunani, ya wuce misali akan irin furucin da kai akan wannan bawan Allah marigayi Awarwasa da kai. Gaskiya tsakani da Allah ba haka ake nasiha ba, haka ake wa'azi ba kuma. Sannan kana nuna kamar cewa ai kawai kai kana nema ka ba da umarni Allah ya mai abin da ya ga dama, kai kuma Allah ya barka kenan. Ko in ka mutu kai kana tunanin baka aikata ayyuka wanda ba marasa kyau ba ne, ko kuwa aiki mai kyau kai kake ganin kana aikatawa a koda yaushe. Ƙarya kake yi. Akwai ayyukan da kake wanda Allah baya so. Mu ma mun sani akwai wanda muke wanda Allah baya so, amma ko da yaushe mu babban burin mu, babban kuma fatan mu akan shine dukkanin abin da muke wanda bai da kyau, Ubangiji Allah ya kare mu daga aikata shi, kuma ya cire mana dukkanin wasu munanan ayyuka, kuma ya yafe mana wanda muka aiwatar, wanda dukkanin mumini yana da buƙatar yafiya a gurin ubangijinsa. Amma kai direct kawai ka yanke hukunci, to baka da wuta baka da aljanna. Sannan Ubangiji Allah kuma shi da ya karɓa abinsa shi ya san irin rahamar da zai masa. Kai baka isa ka masa komai ba, ka kai shi wuta ko kai shi aljanna. Furcin kuma da kai a kansa, Allah yana jiran ka a madakata ran tashin alkiyama, zaka maimaita. Sannan kuma zaka faɗi abubuwan da kace yana saidawa na miyagun ƙwayoyi ko kuwa meye ko meye ko meye da ka lissafo, ka gani da idonka, a fim ne ka ga wannan, ba wai a zahiri ba.